Ali haka kadiri muqdari. Wato wannan satin za mu rufe shi da tarjama ta ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani, kuma halifa ne daga cikin halifofinsa, wato shine Shehu At-Tayyib Sufyani. To shi Shehu Tayyib Sufyani, wato sunansa Shehu Tayyib bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad As-Sufyani. Wato ya yi shuhura da Sufyani, kasancewar Sufyaniyun ɗin nan murabidun ne, mutanen Magrib, ba mutanen gabas ba ne. Shi kuma yau Ɗayyibu Sufyani sharifi ne, yana daga cikin jikokin Maula Idris, Idris al-Awwal. To bayan rushewar daular sarakunansu, ko sarkinsu na biyar ne ko na nawa ne, daular su ta Adarisa ta samu matsala, aka far musu, suka warwatse, suka shige cikin Sahara, suka ɓuɓɓuya. To daga ƙarshe lamarinsu ya koma suna kakkafa zawuyoyi da makarantu, suna ilmantarwa, dan dama aikinsu kenan, kamar yadda Maula Idris da ya kafa daula yake. To so suka zamanto sharifai ne su. To kuma akwai wani kakansu da ya shuhura, ana ce masa Abdurrahman al-Wadagir. To sai ake ce musu sharifan Wadagir, haka ake ce musu, ana ce musu Wazagir, ana cewa Wadagir. To sai suka yi shuhura da shi wannan Abdurrahman al-Wadagir, sai ake ce musu Wadagiriyun. To kakansa Shehu Ahmadu Sufiyani, mahaifin mahaifinsa, shine ya yi shuhura da suna As-Sufiyani. Saboda me? Saboda mahaifinsa Shehu Muhammadu Sufiyani da izo Fas, saboda a garuruwansu su ne su Fajij, su wato Tilmisana da sauransu, da kuma cikin Jazira. To shi sai ya ƙaurato ya zo Fas. Da ya zo Fas sai ya zauna a gidan wani shehi da ake ce masa Shehu Hassan bin Ibrahim As-Sufyani. To shi wannan shine Sufyani. To da ya zauna a wurinsa, ya kasance zaman su yayi daɗi, sai shi Shehu Hassan As-Sufyani sai ya aura wa Shehu Muhammad Al-Wadagiri ‘'yarsa. To kuma wani abu na Allah, sai Shehu Muhammad Al-Wadagiri sai Allah ya masa rasuwa. Matarsa tana da ciki, ‘'yar wannan Shehu Hassan As-Sufyani. Saboda haka sai ta haihu daga baya, sai ya haifi ɗa, sai aka sa masa Shehu Ahmad. Sai aka sa masa Ahmad. To Ahmad ɗin nan shine kakan Shehu Ɗayyibu Sufyani. Sai ya girma a hannun wannan Shehu Hassan Sufyani, ake cewa da shi Shehu wato Ahmadu Sufyani. Sai wancan suna na Wadagir ɗin sai ya rabu da su. Kamar yadda Shehu Tijjani shi ma jikan wannan tsatson ne na Maula Idris, amma ake ce masa Tijjani saboda renansa da ake a dangin mahaifiyarsa na ƙabilar Tijjana. To shi ma haka ne. Saboda haka su sharifai ne. Kuma shi ya kasance yana kan ɗariƙa, shi ɗan ɗariƙa ne. Da yawa daga almajiran Shehu Tijjani fa manya-manyan dukkaninsu sun yi wasu ɗariƙu, in ban da dai da suka zo yara matasa, dukkaninsu sun yi wannan ɗari, sun yi ɗari. To a cikin ɗariƙar wato Wazzaniya yake, a garin Wazzan take, ɗariƙa ce da wani shehi ya kafa ta, ɗan ɗariƙar Shazaliya ne. To sai tana bin Shazaliya, Jazuliya. To sai ya kafa ta a garin Wazzan, sai ake ce mata Wazzaniya. To ita wannan ɗariƙar a cikinta Shehu Ɗayyibu Sufyani da shi da kakanninsa da su waɗannan suke ciki. To shi Shehu Ɗayyibu Sufyani ɗin nan ya zama babba, ya zama malami ma. To amma bai haɗu da Shehu Tijjani ba, kasancewarsa kuma gashi shi a Fas yake. Shehu Tijjanin ma kuma a Fas yake, amma Allah bai haɗa shi da shi. To har ya zo zai tafi aikin haji, ya je aikin haji, da ya zo Misra, sai ya zo zawiyar Tijjaniya ta Misra. To a nan suka sauke, suka girmama shi, kuma har ya samu littafin Jawahirul Ma'ani a nan. Sai ya karɓi wannan ɗariƙar taku, kun ce shehunku a Magarca, shehun mu a Fas yake. Ikon Allah, amma Allah bai haɗa ni da shi ba, ba mu haɗu ba, ina jin sunansa. Sai ya ɗau Jawahirul Ma'ani ya dinga karanta, sai i dinga mamakin ajaib na tarin ilimi Ilimi wanda ya san makaranta ba ta bayar da shi, da yake fitowa daga ƙirjin Shehu Tijjani. Sai ya ce amma dai na yi mamaki yanda aka samu mutum mai irin wannan baiwa a garinmu, ni Allah bai haɗa ni da shi. To sai suka gaigaya masa karamomi da abubuwa irin na Shehu Tijjani. To sai ya ce in Allah ya ƙaddara na dawo aikin haji zan je in haɗu da shi. To ko Allah ya ƙaddara ya je aikin haji ya dawo, da ya dawo ko sai ku yi wa zawiyar Shehu Tijjani tsinke. To da ya je ya ziyarci Shehu yana kan ɗariƙarsa da komai da komai. To sai Shehu Tijjani yake cewa, yake hikaya, sai yake cewa wani bawan Allah ni me yasa ya yi jinkiri ya yi nauyi bai zo wurin shehunsa da zai raine shi ba. Sai ya yi hikaya, sai yake cewa bayan mun kasance tare da shi tun yana cikin mahaifiyarsa, har ɗauki muka kai masa a cikin mahaifiyarsa muka taimake shi. Mahaifiyarsa ta zame ta faɗi, wani abu ya soki cikinta, tana ɗauke da cikinsa tsoho. Mun kai mata ɗauki muka ɗaga ta muka tashe ta. Allah ya taimake ta, ɗan nan nata bai samu cutuwa ba, illa iyaka ya samu rauni a kansa. To Shehu Ɗayibu Sufiyani sai ya ta tunani kan wannan, sai Shehu Tijjani ya ce wannan wace irin makara ce, haka yake Shehu Tijjani ya sake faɗa. To shi kuma Shehu Ɗayibu Sufiyani yana da tabo a kansa irin na haihuwa wanda aka haife shi, shi kuma bai taɓa sanin me dalilinsa ba. To shine sai ya je yake cewa mahaifiyarsa, menene yasa ni nake da tabo a kaina ɗin nan? Ni na a ƙuruciyata ban tuna lokacin da na faɗi ko wani ya jefe ni ko wani ya harbe ni, amma da wannan tabon mai girma a kaina. Sai take cewa da shi kaji kaji, ai lokacin ina da cikin ka ne na zame na faɗi, har ma zaci abin da yake ciki na ya samu matsala. To bai taɓa ma sanin ƙissar ba fa sai a baki, sai a wannan lokaci. To sai ko ya dawo wajen Shehu Tijjani, ya ce to yana so ya zama cikin almajiransa. Sai Shehu Tijjani ya sake masa murmushi, ya ce wannan wace irin makara ce? Ya sake gaya masa wannan magana, ya ce ka zauna kana ta jan jiki ga ka ga shehunka, ubanka na ruhi tun alamin zarri kuma garin ku ɗaya ma, amma baka zo masa ba. Ya ce to Shehu ai abin sai wanda Allah ya kira ku. To shine ya zama ɗan Tijjaniya, ya zama masoyin Shehu, yana daga cikin almajiran Shehu Tijjani da Shehu Tijjani yake girmamawa. Kuma yana tashi ma wani lokacin Shehu Tijjani in ya zo wurin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani yana miƙewa tsaye, saboda al'adar Shehu Tijjani yana wa sharifi wannan. Wato kenan shi ma ya tabbatar da shariftarsa ta wannan ɗabi'a kamar yadda wancan ya tabbatar da muka bayar wancan satin ta wata hanyar daban. Shi ma sai ya zamanto an buga wa shariftarsa hatimi, an mata stampi ta wannan hanya. Saboda haka sai ya karɓi Tijjaniya. To karɓar Tijjaniya da sai ya kasance ya rabu da ɗariƙarsa waccan, kuma wa'ancan mutane na waccan ɗariƙa sun yi kewarsa saboda jarumi ne. Saboda haka sai suka yi ta nemansa, suka yi ta zuwa masa, sai yake musu idara, ya musu me ake cewa idara, ya musu siyasa, ya karrama su, ya girmama su, ba zai faɗi wato ainihin cewa ya bar ɗariƙarsu ba. To har wani lokaci ya kai matsayin a ɗariƙa Shehu Tijjani ya wakilta shi kan abubuwa na sha'aninsa da almajirai, sai ya aike shi Wazan, garinsu na babbar zawiyarsu, ya je ya biya masa wasu buƙatu sai ya dawo. To da ya dawo fas sai bai dawo wurin Shehu ba har ya kwanaki. To sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ta neman sa. To da suka haɗu da shi sai ya ce masa, yaya haka ka tafi kuma ban sake ganin ka ba, baka dawo ba? Sai ya ce masa, wallahi na dane ina da ƴan uzurai, amma kuma ba wani dalili da ya sa da ban da ba sai ƴan uzurai. Sai Shehu Tijjani ya ce ma a'a ba haka ba ne, ka tambayi zuciyarka za ta amsa maka. Shehu Tijjani yana gaya ma haka sai ya durƙusa a gabansa ya ce na tuba ka yafe mu. Ma'ana da ya je can ba a san abin da ya haɗu da shi na ƴan uwa ba, da kuma abu na gadon gado na dai, ina ga wasu abubuwa ne suka yi masa yawa na mutane. To sai a nan da ya zaɓi ya haƙura gaba ɗaya da sha'aninsu. To saboda haka Bayan wannan kuma wata rana yana tafiya a Fas zai tafi zawiya lokacin sallah yayi, sai ya haɗu da wani abokinsa daga cikin tsofaffin almajirai da suka yi almajirta a Wazzan tare da shi a ɗariƙar su wancan. Sai ya tare shi a hanya suna ta hira suna maganganu. To sai Shehu Musa bin Ma'azuz, shi ma insha Allah nan gaba za mu yi wannan ɗinsa, shi ma yana cikin halifofin Shehu manya. Sai ya zo zai wuce, sai ya gan shi, sai kawai ya kama hannunsa ya ja shi, zo mu tafi. Lokacin sallah ya Shehu an tada sallah, sai ya wuce ya ja shi, suka rabu da wannan. To suna zuwa suka tarar da Shehu an tada sallah. To Shehu ana idar da sallah da aka yi addu'a ya juyo, sai ya ce cewa ba abin da mutum zai samu daga wajen mutanen Wazzan in ba cutuwa ba. Sai ya sake faɗa, ya kuma faɗa karo na uku. Sai Shehu Ɗaibu Sufiyani ya ce tubtu ilallahi. Saboda me? Riƙo muke yi da raga makka muna jan ka. In dai ba za ka sake su ba za mu sake ka, ba wajibi ba ne. Saboda haka sai ya faɗi wannan. Bai ce wa shehun shi ya ce tubtu ilallahi, ma'ana alƙawari ne na Ubangiji, na Ubangiji na ɗaukan maka alƙawari zan biyo ta farki in zo in riske ka, to kuma ina tattaka alƙawari. To shi kenan sai iya yanke zuwa ga Shehu radiyallahu anhu. Saboda haka shi mutum ne wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake son sa, saboda yana daga cikin almajiran Shehu Tijjani da suke da kulawa da sha'anin Shehu Tijjani, kullum sagiratu wa kabiratu, komai na asarin Shehu Tijjani suna da sa ido a kansa. Shine wanda kuma aka rawaici abubuwa shi ma da yawa daga wurinsa wanda ba a rawaice shi daga wurin Shehu Aliyu Harazimi ko Shehu Muhammadu Bishiri ba. Sun rubuta domin ko da magana faidan nan za a ga babu ita a Jawahirul Ma'ani kamar yadda muke yawan faɗa. To wannan Shehu Ɗayyibu Sufyani daga wurinsa aka rawaito ta. Tati faidatin ala ashabi da Shehu Tijjani ya faɗa. Shi ya rawaito ta a cikin littafinsa da ake ce masa Ifadatul Ahmadiyya li muridi Sa'adatul Abadiyya. Shi ya rawaito da yawa daga maganganun Shehu da za ku ji ana faɗa. To shi ne ya rawaito su, irin su da Shehu Tijjani da yake cewa addaibatu minna bi alifin wal farqu la yuqasu, duk a ci ya rawaito su. Da ko ya ce muridin wanda i kaza, duk gashi nan, duk mafi yawancin maganganun Shehu Tijjani da i a Fas ɗin nan, to shi kuma shi ya rubuta su. Ko kuma da yake cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i ma wafaqa fahuzu, to wannan duka Shehu Ɗayyibu Sufyani ne ya rubuta su, aka ya wallafa su. To shine har zancen faida ya fito. Zancen faida ya yaɗu a cikin almajiransa su Shehu Aliyu Tamasi suna, amma shi ya rubuta, muka samu kuma a rubuce. To ya kai wannan yana daga cikin masadiru na Tijjaniya shi ma, kamar yadda Shehu Aliyu Harazimi da Shehu Muhammadu Shehu Ibrahim Riyahi suke. Sannan kuma shi yana daga hasa'isunsa, ya roƙi Shehu Tijjani ce, Shehu kalamin ce min tsantsar muhabbarka in mutu a kanta. Shehu Tijjani ya ɗaga hannu ya yi masa addu'a ya shafa. Sai ya ce to ka yi tanadi na bargo na talauci. Shi mawadaci ne, mai kuɗi ne, tun daga sannan sai kuɗinsa ya dinga raguwa, amma kuma zuciyarsa tana daɗa nutsuwa, saboda san ne ike shiga nuri ne, dukiyar tana tafiya duhu ne, har komai nasa ya ƙare. Sannan ya yi wafati a shekarar 1259 bayan wafatin Shehu Tijjani da shekara 29 ya rayu shi yasa aka samu abubuwa da yawa daga hannunsu da aka rawaito daga Shehu Tijjani. Ko da za a ƙaryata maka abu a ce ai babu a Jawahirul Ma'ani, kar ka yarda da wannan. Shehu Aliyu Harazimi sai da ya shekara wajen 7 da rasuwa Shehu Tijjani wafati. Kar ka ɗauki wannan magana. Akwai maganganun Shehu Tijjani da yawa, wasu ma har yanzu ba su zo mana nan ba, an rubuta su a cikin littattafai suna nan a Magarib, in ka je za ka same su, wasu ma mahaɗu ɗati ne ba a buga ba. Saboda haka shi ya wafati a shekara 1259, shi Shehu Ɗayyabu Sufyani. Allah ya masa rahama, Allah kuma ya ƙara yarda gare su, Allah ba mu albarkacin su, ya shayar da mu madadin su saboda albarkar Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
To kuma gashi yanzu azumi yana tahowa. Muna ganin a wannan makaranta ta Durratul Kharida ya Qutul Farida za ta tsaya a nan. Za mu kuma nasiha a taƙaice, a tunda kasancewa azumi ya taho, to shiri ya rage namu, mu tashi tsaye mu zage wa fi zalika fa yatanafasul mutanafisun, mu kai mu kawo wurin hidima ga Ubangiji tun daga ƙarshen watan nan har zuwa kamawar. Ko da yake wasu sun kasance sun tsaya cikin hidima tun a wannan watan na Sha'aban, wasu ma tun a watan Rajab. To saboda haka mu dage mu yi ibada irin wadda wannan bayin suka koyar da mu. Ita ce ibada ala maqamul ihsan, maqamul ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta mu bauta mu yi wa Allah ibada, ba yawan sallah ba, ba yawan zikirin ba, Allah a cikin zuciya. Ko a shari'a da wannan an ce sallar da ba huduri a cikinta to sunkuye sunkuye ne kawai, ba sallah ba ce. To me huduri? Shine bauta wa Allah ala maqamul ihsan, ka bauta masa kamar kana ganin sa. Kuma shi wannan abun baya yiwuwa sai da bin waɗannan bayin Allah. Su za su nuna mana muraƙaba yaya take, dan sai dai a faɗe ta da baki. Ko a littafi akwai muraƙaba, to a littattafan sufaye ma da muraƙaba. To ba wanda zai gaya maka muraƙaba sai ita, sai mu shafa hata, sai kana da shi. Ita kuma muraƙaba nan da ita ce ake bautawa Ubangiji, ake fara bautar Ubangiji karɓaɓɓiya. Shine a shari'a ake cewa wai huduri. To shi huduri ƙyastu ne, ashana ce ta kunna wutar muraƙaba. Tunda ashana in ka buga ta, ai ba za ta wuce sakan kuna ba take cinyewa, abin da ka kunna bai kama bai duka kista wuta. To haka huduri yake, minti ɗaya ne, rabin minti ne huduri haka yake. In ka samu hudurin rabin minti a sallah shikenan sallah ta yi. Ita kuma muraƙaba shine lokacin ka mafi rinjaye ya tafi a cikin wannan huduri. Addar Allah abu ne da ake ganin sa. To shi huduri shine ka dinga tunawa, na je na gan shi lokaci kaza, ko da na leƙa Ka'aba na gan shi. Alal misali, sai ka tuno wannan kamar, shine huduri. Muraƙaba kuma shine wato wannan tuna kamar nasa da za ka yi sai ta zauna maka a idanka ta ƙi tafiya. Kai ka ce wanda wato ainihin misali aka yi wa wato wani mai ake cewa buɗe ido, kawai mutum ya ga kamannin a idansa kuma ya ƙi tafiya. Shi huduri kaucewa yake, kai kake da shi. Muraƙaba kuma tsayuwa take, ba ta tafiya, tsayawa take. Saboda haka daga wannan ake samun gani na gaske, da shi ake samun gani na gaske, sai abin da kake ta gani din sai ka gan shi a fili. Saboda haka sufaye suka yadda da ganin annabi ya ƙazata, tuno surarsa tun daga ta littafi da aka siffanta, sai su kamanta ta, sai su dinga halarto ta a wajen zikiri. Sai kuma ta zo, sai ko ba su halarto ta ba sai su ga gashi ma suna ganin ta, amma a zuciyarsu shine muraƙaba. To a wannan wurin ake bautawa Allah. Ita ce bautar Allah ba wasa, kuma baka isa ka yi wannan ba sai da shehi. A littafi ba za ka ga wannan, ko iya bayanin nan da ne ba za ka gan shi a littafi ba. To saboda haka, dan haka muke bin su. Ka riƙe Allah a ranka, ka ji baka rabuwa da shi. Waye zai ji tsoron Allah ko ba wanda baya daina ganin sa ko yaushe? Me ya gani? Gani na zuciya. Shine muraƙaba. Duk wanda zai koya ma muraƙaba, to ka zamanto tare da shi, kakka rabu da shi. Ka gani? To wannan sahabbai suka samu, wanda aka ce in sun zauna gaban annabi tsuntsu na sauka a kansu, ba fa suna sallah ba, tsuntsu ya sauka a kansu ya tashi. Ai muraƙaba shi. Mantawa ma suke suna wuri saboda ƙarfin muraƙabar tasu. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu tsaya da ibada ko yaya take, amma a wannan matakin. Kuma don haka aka kafa irin waɗannan makarantu. Ko mutum ɗaya ne zai ji ya amfana, to alhamdulillah. In dalilin yaɗa ma a social media, ko mutum ɗaya ne In mutum miliyan sun gani, to alhamdulillah. To shine ba yawan view da sharing ba, duk ba nan shine damuwar mu ba. Wanda iji ko yaya ne ya amfana, to mu ma mun amfana ke. Amma in ba wanda yake ji yana amfana, to muna ɗauka cewa mu ma kanmu fa ba mu amfana ba. Domin mutane suna amfana ne daga wanda ya amfana. To Allah ya sa mu amfana, Allah ya sa mu cikin bayin da yake yantawa a wannan watan. Malam, ayi addu'a.